الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي وما أظن الساعة قائمة ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. قل رأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به من ضل ممن هو في شقاق بعيد. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. ألا إنه بكل شيء
أولم يكفي
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 8 ga Ramadan, hijira ta 1446, ya dace da 8 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin tafsirin Suratu Fussilat. Za mu sake komawa baya kaɗan daga aya ta 9 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da ci gaba da bayani, wato bayani na biyu akan farkon halittar duniya. Allah Maɗaukaki yake tambaya, yake ce ma Annabi Muhammad, ka tambayi mutanen Makka.
قل إنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Qul innakum latakfuruna, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tambaye su, yanzu ku har kuna iya kafurce ma wanda ƙarfinsa da mulkinsa da ikonsa ya kai ga allazi khalaqal arda, ya halicci duniyan nan fi yawmayn, a kwana biyu ne kawai. Wato yana da kyau ka dubi girman Allah, ka san waye kake saba ma. Musamman mutanen Makka ba su ma san waye Allah da annabi yake kiransu zuwa gare shi ba. Shine Allah ya ce to ka gaya musu ga girman Allah, ga ikon Allah, su yi tunani. Yanzu kuna iya kafirce mu wanda ya halicci ƙasa, alladhi khalaqal arda fi yawmayn, a yini biyu, a kwana biyu ya halicci duniya, ƙasar da muke kai. Wa taj'aluna lahu andadan, kuke sanya masa misalai, domin kalma ta al'andadu jam'u naddin, jam'u niddin, wan niddu al-idul wal mislu, wan niddu al-idul wal mislu. Wannan shine fassaran al-Imam tabari inda yake fassara aya ta 22 ta suratul Baqara. Me ake nufi da al-andad? Al-andadu jam'u na niddun. An-niddu shine al-idul ko al-mislu. A daidaita wani abu da wani abu shi ake nufi da anniddu, ko a misilta wani abu da wani abu shine ake nufi da anniddu. Yanzu akwai abin da za a iya misalin shi da Allah? Wato Allah yana jan hankalin mutanen Makka su ma dubi girman Allah. Babu abin da ma fa ake iya misali da shi ba, babu shi, ta ƙarfinsa, ta ikonsa, ta ƙuduransa, babu abin da za ka iya kwatanta da shi. Shi yasa Allah ya ce wa taj'aluna lahu andada. Yanzu kana ganin akwai abin da zai iya halittan ƙasan da muke kai a kwana biyu? Kwana biyu, ba shekara biyu ba, ba watanni biyu ba, kwana biyu Allah ya halicci duniyar da muke kai. Shi ne sai Allah ya ce to in ba ku san Allah ba ne, zalika wannan rabbul alamin shine mahaliccin talikai. Wannan shine mai renon talikai wanda ake kiran ku bauta masa, ba wani gunki ba, ba wata sassaƙa ba, ba wani aljani ba, wanda fa ake kiran ku mai ƙarfi ne, mai iko ne. To sai Allah ya ce
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Allah maɗaukaki ya ci gaba da magana. Kaji da aka ce waja'ala fiha, da kaji ka sani wannan adafi ne, ai magana guda ce Allah yake yi. A takfuruna, yanzu za ku kafurce ma billazi khalaqal arda fi yawmayn. Kaga akan nan ne ake ta adafi, wanda ya halicci duniya a kwana biyu, yanzu za ku kafurce ma wanda ya saka rawasiya, ya saka ya kakkafa duwatsu. Don ina aka ce rawasiya sifa ce ta abin da ake ce ma al-mawsufu mahzufin, asali kalmar ba a kawo ta ba, amma kaddara abin da Allah yake cewa waja'ala fiha jibalan rawasiya, Allah ya saka duwatsu kafaffu, sannan kuma Da Allah ya faɗi wannan sai ya ce min fawqiha, ta sama kurum. Wannan kalmar da Allah ya faɗa ta sama kurum, kaga a can cikin ƙasa, ƙarƙashin ƙasa babu waɗannan duwatsu, amma a saman ƙasan sai aka sa manyan duwatsu da suka rirriƙe sama. To wannan shi yake nuna cewar dan akwai malamai da suke, to idan ma kana neman dalili da yake nuna maka cewa duniyar da muke kai tana juyawa ita kanta, to wannan ayar tana cikin dalilai. Domin ai abin da yasa Allah ya ce min fauqiha, don kasancewar ya ce ya kafa duwatsu ta sama. Me yasa ya ce ta sama? Dan ka yi tunani, ba ta ƙasa ba. Bai sa duwatsun ta ƙasa ba, sai ya sa duwatsun ta saman doron ƙasa ya kakkafa waɗannan duwatsu. To in ka dubi tafsirin Ibn Usaymin, surat Fussilat, shafi na 70, ya kawo muhawarar da malamai suka yi game da wannan aya, wanda malaman suna da yawa suna tabbatar da wannan magana ta Allah a matsayin dalili ala annal arda taduru, ita kanta duniyar da muke kai tana juyawa da kanta. Wannan hujja ce. Me yasa? Saboda ai li'anna Allah alqafi har rawasiya. Idan aka ce maka abu na juyawa, idan ba dan duwatsun da Allah ya kakkafa a samanta ba, la tartahu fatattaribu bin nasi, wallahi za ta ringa kadawa, mutane suna ganewa. Wato yanda ka san kamar wato Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci duniya ya kaddara tana juyawa da kanta, to sai ya samar da abin da juyawan nata ba zai hana ɗan adam ya ji daɗin rayuwa a doronta ba. Saboda ka baka ma san ma tana motsi ba. Me yasa baka sani ba? Saboda waɗannan duwatsun muƙa muƙa da Allah ya kakkafa. Saboda ka ko tana juyawa suna riƙe da ita, kai kuma kana nan kana walwala, baka san abin da ake ba. Amma in ba dan waɗannan duwatsun da Allah ya kafa ba, wallahi in ta juya za ta watsar da mutane. To sai ya zama wannan hikima ce guda, ba ma hikima ɗaya ba, don malamai da suke magana game da wannan kalmar ta Allah, min fawqiha ja'ala fiha rawasiya min fawqiha, fa'idojin suna da yawa. Fa'idojin da suke tattare da duwatsu da Allah ya kakkafa ma duniyar nan, wallahi fa'idojin suna da yawa. Don wasu ma a cikin Alƙur'ani Allah ya ƙirga su, ya ƙirƙirga mana. Yanzu in ba da waɗannan duwatsun ba, gane hanyar garin kuma sai ta ma wahala. To amma duwatsun nan sun sawwaƙe fahimtar yanayin ƙasa da garuruwa ta dalilin waɗannan duwatsu. Na haka yasa in mutum ya shiga sahara nan da nan yake ɓacewa, don bai iya gane ko ina. Haka nan idan mutum yana teku, saboda babu irin waɗannan duwatsun, to nan da nan mutum sai ya ɓace, sai dai amfani da taurarin sararin samaniya. So akwai fa'idoji masu ɗimbin yawa. Saboda haka Allah mai ilimi ne, duk abin da Allah ya akwai ilimi, akwai hikima. Allah ya ce wa baraka fiha, kuma ya zuba albarka a doron ƙasa ɗin. Mecece albarkan da Allah ya zuba? Barakatul ard min az-zuru'i wal ashjari wal anhar, shuke-shuke ire-ire daban, itatuwa, ire-iren itatuwa daban-daban, rafuka, wanda ni'imar da take doron ƙasa banda Allah babu wanda ya san yawanta. Sannan kuma Allah da hikimarsa sai ya zamanto albarkan da ya sa ma duniyar sai ya ƙi aje shi a wuri guda, sai ya rarraba shi. Saboda haka za ka samu ana samun shinkafa za ta yi kyau a wannan garin, a wani garin kuma in ka shuka mutuwa ma za ta yi. Allah bai yarda a yi a gurin ba. Me yasa? Hikima ce, saboda mutanen can garin da suke shinkafa idan sun yi noma za su ɗauka su kai ma wasu waɗanda ba a samun shinkafa a gurinsu. Waɗanda suke noma dawa, masara, su kuma su ɗauka su kai. Hakanan tsakanin ƙasashe za ka ga yadda Allah ya bambanta albarkan, saboda albarkan ta mamaye duniya. Wannan hikima ce ta Allah. Sai ya ce wa ƙaddara fiha aqwataha, Allah ya ƙaddara abincin da ake ci a doron ƙasa. Kaga ba wai na ɗan adam kaɗai ba, duk wata halittan da take duniya, daga ƙwari zuwa ga tsuntsaye da dabbobi, duk abin da ka sani da wanda baka ma sani ba, Allah shi sai ya ƙaddara mar abincinsa. Saboda haka babu wata halitta mai rai wanda za a ce maka wallahi ta kwana babu abinci. Idan ma ta kwana babu abinci, to Allah ya daidaita kiranta da za ta dace da haka. Misali, akwai halittun da sau ɗaya suke cin abinci a shekara. Hatta maciji akwai wanda in ya yi haɗiya to bai ko damuwa, nan da wata 6 ko bai samu abinci ba, ba damuwa ba ne. Haka nan kamar kada da wasu dabbobi, Wani za ka ga ya shekara cur ba a bashi abincin ba kuma bai mutu ba. So Allah ya ƙaddara abincin na doron ƙasa, babu ƙwaro ɗaya, babu tsuntsu, babu halitta wanda bai samu rabon Allah. Abin da zai baka mamaki, wato Allah yana daɗa tambaya ne, yana cewa yanzu wannan ne za ku kafurce ma? Sai ce kuma duk wannan abin da ya yin fi arba'ati ayamin, cikon kwana 4 ne kawai. Da farkon halittan na duniya doron ƙasa zuwa ga rarraba arzikin da aka yi mata kwana 4 ne. Fatakunu al-ardu khuliqat wa qaddara fiha al-aqwatu fi arba'ati ayyamin. Sai Allah ya ce sawa'al lisa'ilin, wannan lissafin madaidaici ne ga masu tambaya. Zaka ce ko wani ne ya tambaya annabi, sai Allah ya saukar da bayanin farkon halittar duniya? A'a, babu wanda ya tambayi manzon Allah. Amma nan ma mu'jiza ce. An khalqil ardi falam yakun fi, wato abin da Allah yake cewa in ma za a samu mai tambaya me ya dadewar halittar doron ƙasa, Allah ya ce amsar ka kar ta wuce kwana 4. Daga farko zuwa ga gama rabon arziki na duniyan nan kwana 4 ne. Shi yasa ya ce sawa'an lissa'ilina, wato Allah bai yi shi a kwana 3 ba, kuma bai yi shi a kwana 2 ba, bal fil ayyamil arba'a istiwa Allah tazidu wala tanqusu. Kaga kenan adadin babu ƙari babu rage. To tunda Allah ya faɗi wannan magana ta ƙare, kwana 4 nan babu ko shakka shine tsawon halittar duniya da muke kai. Ibn Usaymin yake cewa ai da Allah ya ce sawa'al lisa'ilin, masu tambaya, ba lallai ba ne sai ka yi tambaya da bakinka, saboda ita tambaya ana yin ta ne ta hanyoyi guda biyu, bilisanil hali aw bilisanil maqali. Akwai wanda zai tambaya da harshe, akwai wanda zai tambaya a zuciyarsa kurum. Sai ce ai in ka lura al insanu mutashawwifun ila ilmin mas'ala. Dan adam gaba ɗaya duk inda aka samu mutum yana son ya san wai meye farkon halittan doron ƙasa. Akwai wanda ba shi da sha'awar wannan? Don haka duk mutane suna so duna an yantika bilisanihi, ko da yake mutum ba zai fito ya ce a gaya mun labarin yanda Allah ya yi duniya ba, amma ba za ka taɓa samun ɗan adam da bai da wannan tunanin a ransa ba. Ɗan adam in dai mai hankali ne yana so ya san wai shin yaya aka yi halittar duniya ɗin nan. To Allah ya san wannan tambaya tana cikin zukatanmu gaba ɗaya. Sai ce to sawa'an lisa'ilina, wannan shine madaidaici kwanaki ga masu tambaya a zukatansu amma ba su bayyana da harsunansu ba. Saboda haka kana da tambaya, kwana nawa Allah ya ɗauka kafin ya yi halittar duniya? Sai Allah ya ce to doron ƙasa dai, ita doron ƙasa fi arba'ati ayyami, kwana 4 ne. Wancan aya ta farko kaga ta gaya maka, don san Allah ya kawo ta biyu ya yi bayanin ya sanya albarka a doron ƙasa, ya rarraba arziki ga halittunsa akan doron ƙasa, tatimmati arba'ati ayyami, yani fi tatimmati arba'ati ayyami, cikon kwana 4. Idan aka ce tatimmatil arba'a hasila bi yawmaini faqat, idan ba ka fahimci ayan nan da kyau ba sai ka ɗauka kamar an samu kwana 6 ne. In ka dubi ayar da kyau inda Allah ya kawo bayani da farko, Allah Maɗaukaki ya ce a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni. A aya ta biyu fa waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qadara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. Kwana nawa? Ya ce kwana 6 ne. A'a, ba kwana 6 ba ne, kwana 2 ne. Saboda haka in ka hada da biyun farko sun zama tatimmatu arba'ati ayyam. Shi sa Allah ya ce fi arba'ati ayyamin. Dalilin da yasa ya ce sawa'al lisa'ilina yana nufin ciko ne ga wancan na farkon. To bayan Allah ya faɗi wannan, me ya ce a gaba?
ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين.
Thumma stawa ila sama Thumma stawa ila sama'i, sai Allah ya nufi sama. Wannan kalma ta istawa kalma ce da ta zo da ma'anoni daban-daban a cikin Alkur'ani, kuma dole sai ka san bambancin kowace ma'ana. Wannan yana da muhimmanci domin da yawa abin da ya kawo matsala ta fahimtar Ar-Rahmanu alal arshi stawa kenan, saboda ɗaukan cewar kalma ta al-istiwa a cikin Alkur'ani gaba ɗaya ma'ananta ɗaya ne. Saboda haka in ka ga sun mastawa ila sama, sai ka ce sai Allah ya daidaita ga sama, kuskure ne. Sai Allah ya yi nufin sama, ya sai da ya fara halittan doron ƙasa sannan ya yi nufin sama. Akwai bayanin da ya zo a littafin Alhujjat fi bayanin Mahajja, littafin al-Imam Ismail bin Muhammad al-Asfahani, yana mujallad na 2, shafi na 257, ya kawo bayani game da alistiwa, amma ya zo a mujallar na biyu, saboda haka ya sa magana tana kusan ƙarshen littafin. Ya ce al'istiwa fi kalamin Arab ta'ati li ma'anin arba'a. Kalmar al'istiwa'u ga Balarabe, Larabawa suna amfani da ita da ma'ana guda huɗu, ba ɗaya ba. Al'istiwa ta'ati li ma'anin arba'a, ma'anin kalmomin. Kalmar al'istiwa tana zuwa da ma'ana kashi huɗu. Ya ce na ɗaya, Larabawa sukan ce istawa, istawa shay'u idza kana mu'awwajan. Idan abu yana karkace sai a miƙar da shi, idan aka miƙar da shi sai a ce istawa. So kaga an samu ma'ana ta farko, miƙarwa. Fa zahaba iwajuhu, saboda haka idan aka miƙar da abu kaga karkatan ya kau, saboda haka sai a ce sawaituhu. Kaga ai daga istiwa'u ne. Sawaituhu ya'ani qawwamtuhu fastaqama. Kaga na yi ƙoƙarin miƙar da abin da yake lankwashe kuma sai ya daidaita. Saboda haka da Larabci kalma ta istawa tana ɗauka ma'anar miƙarwa. To kaga inda zaka ɗauki wannan fassaran a nan bata dace ba. Sun mastawa ila sama, ya ce Allah ya miƙar da sama, bai dace ba. Sai mu je fassara ta biyu. Sukan ɗauki ma'anan istawa a matsayin daidaita, shine abu ɗaya ya zama daidai da abu ɗaya. Wannan ma misalinsa ya zo a cikin Alƙur'ani a Suratul Hashiri aya ta 20, inda Allah yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul jannati. Yan wuta ba su daidaita da yan aljanna ba. Kaga daidaita kenan. Yan wuta ba su daidaita da yan aljanna ba. Sai Allah ya ce ashabul jannati humul faizun. Allah ka samu ne. Yan aljanna su ne masu babban rabo. Wato la yatasawa hazani alfariqani. La yatasawa shine ma'anar la yastawi ashabul janna, ashabun nari wa ashabul janna. Wannan shi ma kaga bai dace ba. Idan ana maganar misali istiwa'i na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za a yi amfani da wannan ba, saboda yanzu inda za ka ɗauki wannan fassara ta biyu, daidaita, wanda shine inda illar ta zo musamman ga kalma ta Ar-Rahmanu alal arshi tawa, sai ka ce Allah mai rahama ya daidaita a saman al'arshi. Me kake nufi? Da Allah da al'arshi girman su ɗaya zahiri, haka Balarabe yake ɗauka. Shi yasa Allah ya ce la yastawi ashabul nari wa ashabul janna, saboda madaidaita. Sai Allah ya ce a ba madaidaita ba ne, ashabul jannati humul faizun. Kaga ashe al-istiwa'u mai ɗaukan ma'anar al-mumasala wal mutashabih baya taɓa dacewa da Allah akan al'arshi. Don haka ba a cewa mai rahama ya daidaita a saman al'arshi, ko da ke mun daɗe muna faɗa, amma kuskure ne, babu shakka. A tsari na Larabci wannan ba daidai ba ne, ba a daidaita Allah da al'arshi. Sai al'imamu Ismail ya ce to na uku, Balarabe in ya ce al'istiwa'u yana ma'anarta nufi, kana nufi, wato bi ma'anar ƙasdu, nufi yana ɗaukan ma'anan al'istiwa, kuma ana amfani da shi ne idan ila ya zo gaban al'istiwa, ba ala ba. Idan ala ta zo gaban al'istiwa ma'anan na canzawa, amma idan ila ta zo gaban al'istiwa to babu shakka ma'ananta alƙasdu. Sai ya ce to wannan shi ya zo a Suratu Fussilat aya ta 11. Bayan Allah ya halicci ƙasa ya ce thumma stawa ila sama'i. Me yake nufi? Thumma qasada ila sama'i.
Sai Allah ya yi nufin halittan sama. Kaga alƙasdu shi ake nufi da al-istiwa'u a wannan aya. Wannan ta bayanin al-Imam al-Asfahani ya ce kaga kenan shi ya dace da nan, amma idan aka kawo ala to ba zai taba zuwa kuma da ma'anan alƙasdu ba, ba zai zo da ma'anan alƙasdu ba. Misali yanda ya zo a nan, kaga an kawo harafi ne na ila, thumma stawa ila sama'i. Amma idan Allah yana maganan wancan al-istiwa'u din sai ya ce alal arshi, kaga ala ne ya zo ba ila ba ne. Saboda haka ba a cewa istawa alaihi, ya ce bi ma'ana ƙasa da da larabci ba zai yi ba a ce istawa alaihi, ba ɗauki ma'anan alƙasdu ba, sai dai idan ya zama istawa ilaihi to sai ya ɗauki ma'anan alƙasdu. Abin da ya bambanta kai wannan harafi. Don haka ya ce duk mutumin da faman khalafa mawdu'al lugha, duk wanda ya saba ma tsari na larabci, faqad khalafa tariq al-arab. Idan mutum ya saba ma wannan tsari, ya ce to ya saba ma tsarin larabawa. Sai ce kuma kar ka manta shi alqur'ani ba da harshen Hausa aka saukar da shi ba. Alqur'anu arabiyyun, haka Allah ya dinga faɗa, alqur'ani balarabe ne. To tunda Allah ya tabbatar alqur'ani balarabe ne, sai ka koma ga larabawa ya suke amfani da kalmar al-istiwa. Walau kana al-istiwa'u alal arshi bi ma'ana al-istiwa'i ila al-arshi, da a ce ana iya amfani da alal arshi da ilal arshi ma'anar ta zama ɗaya, da Allah ba zai ce ar-rahmanu alal arshi ba, da sai ya ce ar-rahmanu ilal arshi istawa. Don haka yasa wannan ita ce ma'ana ta uku. Idan aka kawo kalmar al-istiwa'u ila ya zo gabanta, to wannan yana ɗaukan ma'anan alƙasdu, manufa ce, nufi. Kaga abin da Allah yake cewa bayan ya halicci ƙasa sai ya yi nufin sama. To sai kalma ta huɗu, ma'ana ta huɗu na kalmar al-istiwa tana zuwa da ma'anan tabbata, tabbata wanda babu motsi, tabbata al-istiwa'u wanda ya zo da ma'anan al'uluwu, ɗaukaka. To Ahlus sunna gaba ɗaya suna cewa idan ka dubi suratul mu'minun aya ta 28, lokacin da Allah yake magana da annabi Nuhu alaihi salam kafin a yi ruwan tufana, Allah ya ce masa fa'izastawaita anta wa man ma'aka alal fulki, idan ka tabbata da kai da waɗanda kuke tare da kai kun tabbata kuna kan jirgi, fakul sai ku yi wannan addu'a, alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Abinda Allah ya koya ma annabi Nuhu kenan. Kaga an samu ma'ana ta huɗu. Abinda Allah ya ce idastawaita anta wa man ma'aka, bayan an kawo istawaita sai me? Ala. Kaga ala ne biyo baya. To ashe maganar ta zo a wannan ayar ita ce ta dace da duk inda Allah ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa, domin wannan shine wanda balarabe ya fahimta. Abinda Allah ya ce fa'izastawaita anta, idan ka tabbata, kaga a nan ba idan ka daidaita da jirgin ruwa ba, ai girma annabi Nuhu ba zai zama ɗaya da jirgin ruwa ba. Abinda Allah yake cewa idan ka tabbata, kaga kenan ba wai daga hawanka jirgi sai ku yi ma Allah godiya ba. Allah ya ce a'a, ku hau jirgin idan kun tabbata an samu nutsuwa kenan. Wannan shi ake ce ma al-istiqrar, an tabbata akan jirgin, babu motsi, ba a fargaban jirgin zai nutse. To gaba ɗaya sai a yi ma Allah godiya, alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi zalimin. Saboda a daidai wannan lokaci ne mutum yake da hankali. Ba wai ana cewa idan ka hau abin hawa kar ka yi addu'a ba, amma lokacin da ka samu nutsuwa akan abin hawan shine hankalin yake jikinka ai. Amma misali da ka hau mota, ashe baka sani ba dama ba a ɗaura kafa ɗaya ba, kana hawa sai tayan ta goce, ai ba za ma ka yi bismillah ba, kama san cewa ba ka yi bismillah ba hawanka, bare ka yi ma Allah godiya, nan da nan kake rugawa ka sauko. To Allah ya ce ka bari ka samu nutsuwa. Saboda haka yaushe ne ake addu'a akan abin hawa? Sai ka hau, ka zauna, ka tabbatar dabban ta daidaitu, sannan ka yi ma Allah godiya. Kuma duk inda ka samu hadisin manzon Allah, duk inda ka je an ce annabi yana addu'a akan abin hawa, ba wai da ya zabura ya hau ba ne, Sai ka samu bayanin tabbatan nan. To shine in ka dubi ma'anan al-istiwa nan, ma'anansa al-istiqrar. Bayan ya kawo wannan sai ya ce to laysa lil istiwa'i fi kalamil arab ma'anan illa ma zakarna. Yace in dai wannan kalma ce ta al-istiwa'u a larabci, duk inda balarabe ke a duniya ba ta wuce ma'ana guda huɗu ɗin nan. Kuma in ka lura mafi yawan su misalin su ya zo a cikin Alkur'ani. Ba yanda za a yi ka ɗauki wannan kalma, wannan al'istiwa'u da ya zo a wannan ayar, ka ɗauka ka fassara ta da wancan al'istiwa. Dole sai ka waiwayi yanda larabawa suke tsarin maganarsu. Kuma babu shakka haka ne, za ka ga wannan ta bayanin Ibn Usaimin. Ibn Usaimin shi ma ya yi magana a kai, yana Majmu'u Fatawa wa Rasailihi a mujallar na 3 shafi na 312, ya ce Ahlus sunna fi tafsiriha qawlani. Wannan ayar da muka karanta ta Suratu Fussilat tana da fassara biyu ne wajen malaman sunna, Ahlus sunna gaba ɗaya fassara biyu suke mata. Kaga da Allah ya ce thumma stawa ila sama'i, thumma stawa ila sama'i, fassara na ɗaya ala alaihinna, sai Allah ya ɗaukaka a saman sammai, bi ma'ana irtafa'a, sai Allah ya ɗaukaka a saman sammai. Da ya ɗaukaka a saman sammai sai ya shirya al'amuransu gaba ɗaya. Fatadabbara hunna bi ƙudratihi wa khalaqahunna sab'a samawatin, ya shirya su suka zama sammai guda bakwai. To wannan ita ce fassarar da shi Ibnu Jarir ya fi zaɓa. In ka duba tafsirin Jami'ul Bayan, Ibnu Jarir shi yana ganin da aka ce sun haka ne, sun mastawa ila sama'i, ma'anar maganar ita ce sai Allah ya ɗaukaka a bisa sammai, Allah ya ɗaukaka a bisa sammai. Wannan ita ce fassarar Ibn Jarir, kuma wannan ita ce fassarar da shi ya zaɓa. Wannan ita ce fassarar da ya zaɓa, yake cewa wannan kalma ta al-istiwa ta zo da ma'anar irtafa'a wa ala. Sai ya ce, Ibn Usaymin ya ce to fassara ta biyu kuma fa, kuma babu shakka wancan fassara ta farko ita ce zaka ga galibin malaman tafsiri masu fi ɗaukanta. Allah ya ɗaukaka a saman sammai sannan ya tsara su. Allah ya samu gane. Thumma stawa ila sama'i, sai Allah ya ɗaukaka a bisa sammai kafin ya tsara su. Wannan fassaran ita ce fahimtar Ibn Jarir kuma ita ce ya zaɓa. To amma fassara ta biyu fa, fassara ta biyu ita ce ta dace da asali tsarin larabci. Asali tsarin larabci kamar yadda al-Imam Ismail ya bayyana mana, shine Ibn Usaymin ya ce to ma'ana ta biyu, ma'anan al-istiwa'i huna al-qasdu, Allah ya yi nufin halittan sammai a bayan ya halicci ƙasa. Sai ce wa ila hadha, to wannan fassara a ɗauki ma'anan istawa ila sama'i bi ma'ana ƙasa da ila sama'i, ya yi nufin halittan sama. Wanda ita ce fahimtar Ibnu Kasir. Saboda haka in ka dubi tafsirin Ibnu Kasir zaka ga yarin jayar da wannan fahimta. Bayan Allah ya gama halittar ƙasa sai Allah ya yi nufin sama. Wannan ita ce ta dace da tsarin larabci gaba ɗayansa. Shi yasa sai Ibnu Usaymin ya ce fasawabu ma zahaba ilaihi Ibnu Kasir. Saboda haka ainihi fassaran da tafi dacewa ita ce fassaran da Ibnu Kasir ya zaɓa maimakon jagoran malaman tafsiri shine Ibnu Jarir at-Tabari. Fahimtar da ya ɗauka ba ita ce mafi inganci ba. Saboda haka innal istiwa'u huna bi ma'anal qasdi tammi. Me ake nufi da thumma stawa ila sama'i? Allah ya nufin sama, ya yi nufin sama. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Sai Allah ya yi nufin halittan sama. To da Allah ya faɗi wannan sai ya ce wahiya dukanun, kuma tana hayaƙi. Faƙala laha walil ardi, a wannan lokacin sai Allah ya ce ma ita ƙasa, ita sama, Allah ya ce masa mai da ƙasa, i'tiya tau'an aw karha, ku zo ma iko na da so ko da ƙi, in ji Allah. Ka ji umarnin da Allah ya ma sama da ƙasa, ya ce ku zo ma umarni na da son ku ko da ƙin ku.
Ƙalata, sai suka ce, ataina ta'i'ina, mun zo ga umarninka muna masu biyayya, babu kiyayya. Za ka yi mamaki, me yasa Allah ya kawo wannan? Ai abin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo wannan, saboda ya nuna mana dalilin da yasa sararin samaniya yake cikin tsari wanda baya sabawa har abada. Ba zai taɓa yiwuwa a samu wata halittar da take sararin samaniya ta saba ma umarnin Allah ba. Shi yasa Allah ya kawo wannan magana a ƙarshe, don ya nuna maka rayuwar sammai ba ɗaya take da rayuwar ƙasa ɗin ba. Waɗannan halittu da kake gani da sama da ƙasa ba sa saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don aka ga da ƙasar da saman duka Allah ya musu umarni, itiya tau'an aw karha, ku zo ga umarni na da son ku ko da ƙin ku. Qalu sai qalata, sai suka ce ataina ta'iin, muna zuwa ga umarninka muna cikin masu biyayya ya Allah. Wato sun yadda za su yi biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya ce a gaba?
فقضيهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم.
To idan ka duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo bayaninsa game da waɗannan ayoyi, wato ta waɗannan ayoyi ta yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gudanar da halitta, wanda za ka gane cewar akwai mushkila. Domin idan ka ɗauki arba'atu ayyamin na baya ka haɗa da yaumai ne da Allah ya halicci duniya, kaga an samu kwanaki shida. An samu kwanaki shida. To idan ka dawo ga bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya a wannan aya, faqadahunna sab'a samawatin, Allah ya hukunta su sammai bakwai fi yaumaini, a cikin kwanaki biyu. To ga biyu ga shida, kaga sun kai takwas kuma abu ya ɓaci. Shi kuma Allah duk Alƙur'ani ya ce kwana kwana shida ya gama aiki. To saboda haka yasa wancan hudun nan malamai suke cewa abin da Allah yake nufi shine tatimma, tsarin larabci ne. Wannan shi ya nuna cewar akwai buƙatar ka fahimci yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta nan, yanda magana ta zo zahiri ba wai haka ba ne kai tsaye Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Yanda ya bayyana farkon halittar duniya an yi ta a cikin kwanaki biyu. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyamin. To kar ka ɗauka arba'a ake nufi, ana nufi fi yawmaini isnaini. Amma idan ka haɗa yaumainin nan da na baya, tatimmatu arba'ata ayyamin. To saboda haka magana sai ta miƙe maka, sai ka samu saiti. Don haka yasa malamai da yawa suna matashiya game da ita wannan aya. Suna kamar misali Muhammadu Aminu Shankiti. Muhammadu Aminu Shankiti, in ka duba tafsirinsa Adwa'ul Bayan, mujalla na 7 shafi na 13, ya ce a zahiru, in ka dubi zahiri inda Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, yana nufin tatimmatul arba'a hasila bi yawmaini faqat. Asali kwana biyu ne, amma da yake an haɗa lissafin da kwanaki biyu na farko, saboda me? Qul a'innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmaini. Waɗancan yawmaini na farko aka haɗa da na biyu, shine sai Allah ya ce fi arba'ati ayyamin, wato fi tatimmati arba'ati ayyamin. To da Allah ya gama sai ya ce faqadahunna sab'a samawatin, sai Allah ya hukunta sammai bakwai fi yawmaini, a cikin kwanaki biyu. To sai ya ce fatudammul yawmaini, kaga kwanaki biyu da aka yi na halittan sammai, sai a hada ilal arba'ati sabiqa da waɗancan kwanaki huɗu na baya. Fa yakunu majmu'ul ayyam allati khalaqa fiha samawati wal arda wa ma bainahuma sittata ayyamin. Idan ka ɗauki biyun nan ka hada da hudun baya, to za ka samu lissafin abin da Allah ya halicci sammai da ƙasa gaba ɗaya kwanaki shida ne. Sai ce wa hadha tafsiru alladhi zakarna fil aya, wannan fassara da aka yi la yasihhu ghayruhu bi halin, Baya taɓa inganta ka fassara wannan aya saɓanin wannan fassara, don in kai fassaran da ta saɓa ma wannan, babu shakka mutum zai yi laifi. Ya ce falaulan yufassar, idan ba a fassara arba'atu ayyamin ɗin da ya zo a baya, bi anna ma'anahu tatimma arba'ati ayyamin, idan ka ɗauke shi a matsayin lissafi mai zaman kansa, za ka samu kwanaki 6 ne. Za ka samu, ya ce lakanal ma'ana annahu ta'ala khalaqa samawati wal arda wa ma bainahuma fi samaniyati ayyamin. Ƙarshenta lissafin zai baka an gama halittan samai da ƙasa a cikin kwana 8 ne, saboda Allah ya ce fi arba'ati ayyamin idza fussira bi annaha arba'atan kamila, bi annaha arba'atun kamila. Idan aka kaddara cewa ai arba'atu ayyamin da Allah ya faɗa cikakkun arba'atu ayyamin ne, lokacin da Allah ya tsara rayuwar doron ƙasan, ita kanta ƙasa halittanta kwana 2 ne, sannan tsara rayuwanta kwana 2 ne. To amma Allah bai ce biyun ba, sai ya ce fi arba'ati ayyamin. To idan ka ɗauki arba'ati ayyamin, kaga halittan duniya, halittan doron ƙasa kwana 2, tsara rayuwar doron ƙasa kwana 4, halittan sararin samaniya kwana 2. Sai ce to ƙarshen ta abin zai baka lissafin fi samaniyati ayyamin, an samu kwana 8. Domin idan aka ce fi arba'ati ayyamin idza fussira bi annaha arba'atun kamila thumma jumi'at ma'al yawmayn alladhaini khuliqat fihima al-ardu, sai zama qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-arda fi yawmayn wal yawmayn alladhaini khuliqat fihima as-samawati. Asali doran ƙasa an yi kwana 2 ne aka yi ta, sararin samaniya kwana 2 aka yi ta, tsara rayuwar doron ƙasa kwana 2, shi yasa aka samu kwana 6. Ya ce to amma idan ka ɗauki hudun nan a matsayin na tsara rayuwar doron ƙasa, to babu shakka lissafin zai rikice maka. Ya ce lakanal majmu samaniyata ayyamin, lissafin zai zama an gama halittan sama da ƙasa a kwana 8. Wa zalika lam yaqul bihi ahadun minal muslimin. Ya ce wannan kuwa ba a taɓa samun wani malami da ya faɗi wannan ba, babu malamin da zai faɗi wannan, domin Allah ya tabbatar a kwana 6 ya halicci sammai da ƙasa, duniyan nan gaba ɗaya a kwana 6 yi. Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani wurare da yawan gaske. Ba za a taɓa samun malami inda ya san Alƙur'anin da zai ce maka Allah ya halittan duniya a kwana 8 ba za a taɓa samu ba. Sannan in ka dawo ta gefen hadisan manzon Allah, annususu musarraha bi annaha sittatu ayyam. Hatta hadisan manzon Allah sun tabbatar da cewa kwanaki 6 ne halittar sammai da ƙasa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. To babu shakka wannan magana da Allah ya yi sama da ƙasa, itiya tau'an aw karha, Allah ya ce ma sama da ƙasa, ku zo ma umarni na da so ko da ƙi. Ƙalata sai suka ce a taina ta'i'ina, mun zo ga umarninka muna biyayya. Me wannan yake karantar da kai? Na ɗaya, yana karantar da kai cewa ba ɗan adam ba ne kaɗai yake da al'irada. Me yake nufi da al'irada? Nufi. Halittun nan da kake gani suna da nufi su ma, kowace halitta da irin yanda ya dace, yanda Allah Maɗaukaki ya tsara mata nufinta. Kaga Allah yake ba mu labarin maganarsa da sammai da ƙasa a farkon lokacin da ya halicce su. Ai Allah ya yi magana da su. Idan da Allah bai yi magana da su ba zai faɗi wannan ba. Yana gaya mana ne Allah ya yi magana da sama da ƙasa, yana ba mu labari. Kana ganin inda sama da ƙasa ba sa jin magana, Allah zai faɗa mana? Har ma ya ba mu amsar da suka bashi. Allah ya ce faƙala laha walil ardi. Allah ya yi magana ga sammai da kuma doron ƙasa, itiya tau'an aukarha. Allah ya ce ku zo ga umarnina kuna biyayya ko kuma kunki, wato da so da ƙi. Ƙalata sai suka ce, ka ji fa abin da Allah ya ce, sama da ƙasa suka yi magana. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa bi anna rabbaka awhalaha. Ranar da Allah ya wahayi ga ƙasan zaka ji ta kama magana, abin sai ya baka tsoro. A yanzu ba za ta yi magana da kai ba, amma duk abin da kake yi ta sani. Duk abin da kake yi ta sani, da irin takun da kake mata, Duk muguntan da ka yi ta sani. Saboda haka yasa kana mutuwa ba abin da take farawa sai rungumanka, saboda ɗanta ya dawo. Malamai suna cewa tawali'u na halittu, wannan babu shakka gaskiya ne. Tawali'u na halittu shine abin da Allah ke karantar da mu na farko a nan, don yana nuna maka kamal khudu'il ardi wa samawati lillahi azza wa jalla. Da Allah ya gaya mana ba don mu ji daɗin labarin ba ne, sai dai yana sanar da mu sammai da ƙasa ɗin nan suna da kamalar tawali'u ga Allah, cikakken biyayya ga Allah, gwargwadon ƙiftawar ido ba sa saba ma Allah. Ƙiftawar ido ba zai yiwu ba. Saboda haka duk abin da ka ga yana faruwa a doron ƙasa da sararin samaniya, wallahi akan tsarin Allah ne. Saboda tun farko Allah ya ce ku zo ma umarnina da son ku, inda bai faɗi da ƙin ku ba, ba mamaki da suna da zaɓi. Allah ya ce da son ku ko da ƙin ku, abin da na tsara shi zai faru. Suka ce ya Allah, da son ka nema abin zai ba ma sai da ƙiyayya ba. To wanda kuma wannan akwai misalai ma da yawa. Ba ka jin cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗebi tsakuwa a hannunsa suna tasbihi suna zikirin Allah. Wannan ya zo a hadisai ingantattu masu yawa. Ba ka sanin cewar akwai ranar da manzon Allah yake ce ma dutsen Uhudu, ya ce dutsen Uhudu ɗin nan yuhibbuna wa nuhibbuhu, yana son mu muna son shi. Zaka ce ya za a yi dutse ya so mutum? To annabi ne ya faɗa. Ashe idan aka ce akwai soyayya akwai kudur, akwai irada. Domin muddin akwai soyayya akwai irada. Don in aka ce akwai soyayya to akwai ƙiyayya. Me yasa dutsen Uhudu yake son manzon Allah?
صلى الله عليه وسلم.
Kaga yana da al'irada, saboda haka yasa ya ga zai so annabi saboda ɗan saƙon Allah ne, zai so musulmai saboda masu biyayya ga Allah ne. Ashe kaga yana da al'irada, kuma ba zai so kafirai ba. Ashe halittu da kake gani kana ga kamar ba su da ƙudura, ba su da irada, wallahi kuskure ne. Kowace halitta da irin ƙuduran da Allah ya bata da kuma al'irada da Allah ya bata. Don da zaran ka ji wannan kai ka sani almahabbatu akhassu min al'irada. Idan aka ce dutsen Uhudu yana son mu, soyayya babu shakka ta shafi al'irada, domin ba a soyayya sai a ƙarƙashin al'irada. Kaga dutsen ya yi nufin ya so Annabi Muhammad, ya so musulmai saboda me? Saboda masu bautar Allah ne. To kaga asali dole a samu al'irada kafin a samu almahabba. Wannan yasa ake cewa sammai da ƙasa suna ji, suna gani, suna da al'irada, kuma suna aiki ne bisa umarnin Allah. Sai dai kai ɗan adam ne ba za ka gane ba, saboda yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara halittunsa mu ba za mu iya ganewa ba. Amma Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani babu wani abu face yana zikirin Allah, walakin la tafqahuna tasbihahum, amma ku ba kwa fahimtan zikirin, in ji Allah. Saboda Allah bai kaddare mu mu iya fahimtar harsunan halittun Allah ba, kuma kowace halitta da irin harshenta, da wanda take da rai da wanda ba shi da rai. To sai abu na biyu game da wannan ayan da Allah ya ce thumma stawa ila sama'i wa hiya dukhanun, sai Allah ya nufi sama. Wannan ita ce fassara mafi inganci, kamar da muka ce, wanda fassarar da ta dace da harshen Larabci, fassarar da Ibn Usaymin yake cewa Ibn Kasir ya zaɓa kuma shine mafi inganci. Thumma stawa ila sama'i, sai Allah ya nufi sama. Kaga kenan halittan an fara da wanne? An fara da ƙasa. Sai da aka yi ƙasa a kwanaki biyu, sai Allah ya yi nufin sama. A lokacin da Allah ya yi nufin sama ɗin nan, sai Allah ya ce wa hiya dukhanun, a lokacin tana hayaki. A lokacin sama ba yanda take a yanzu ba ne, a wannan lokaci tana hayaki. To a daidai wannan gaba za ka gane cewar akwai bambanci tsakanin ilimin Alƙur'ani da kuma ilimin zamani. Su malaman kimiyya masana ilimin sararin taurari abinda suke cewa halittar ƙasa ce farko kafin halittar sama. Ai, halittar sama ne farko kafin halittar ƙasa. Shi kuma Alƙur'ani abinda ya gaya mana zahiri gashi abinda Allah yake faɗa, khalaqal arda fi yawmaini. Inda a ce ma saman aka fara, Da kalmar summa bata zo ba. Amma Allah ya ce ya halicci ƙasa a kwanaki biyu, sai da ya gama bayani sai ya ce thumma stawa ila samai. Ka gaya mai yadda za a yi mutum ya canza wannan fassara, ba zai taɓa yiwa ba. Allah ya ce sannan sai ya yi nufin sama, kaga an samu summa, sai da Allah ya halicci ƙasa sai ya yi nufin sama. To amma malaman kimiyya suna cewa a'a, sai da aka halicci sama sai aka yi ƙasa, saboda su suna cewa akwai Big Bang, lokacin da aka samu ƙwayar halitta ta fashe, wanda ita ce farkon halittar duniya sama da ƙasa. To lokacin an samu abin da ake kiransa cosmic abin nan cosmic dust, ƙura na sararin samaniya, wato ƙurar fashewan ƙwayar halitta. Wannan ƙura kaga suna kiran shi dust, shi kuma Allah sai ya ce dukhanun, hayaƙi. To tunda suka ce kaga kenan farkon abin da aka fara samu shine wannan hayaki. To wannan hayakin kaga kenan daga nan ne aka halicci sammai, sai kuma aka halicci ƙasa. Shi kuma Allah ya ce a ƙasa ne sannan sammai. Amma shi ma Allah Maɗaukaki ya tabbatar da dukhanun, bai kira shi da matsayin cosmic dust ba, don haka ba kura ba ne. Abinda Allah ya kira shi dukhanun. Sama ai ba ita kaɗai ce take hayakin a lokacin ba. Ai in ka lura da abin da Allah ya faɗa a nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma stawa ila sama'i wa hiya dukhanun, haka ne ko? Faqala laha, sai ce walil ardi. Ashe kenan ba wai saman kaɗai ba ne, ita ma kanta ƙasan Allah ya halicce ta ne wato daga a bayan hakan. Amma Allah Maɗaukaki yana magana ne game da ita sama a daidai wannan lokaci tana hayaki. To duk da haka akwai fahimtar salaf da aka samu, wanda in ka dubi littafan tafsiri zaka gani kamar al-Imam Qatada, al-Imam Muqatil, al-Imam Suddi, waɗannan manyan malaman tafsiri na farko. Kuma zaka gani a tafsirin al-Imam Tabari, al-Imam Al-Qurtubi, Ibn Kasir, tafsirin Ibn Ashur shine at-Tanwir wa at-Tahrir. Zaka gani ma tafsirin al-Imam Al-Qurtubi, kamar misali al-Imam Qatada tun zamanin farko kenan, saboda wannan magana da Allah ya yi wa hiya dukhanun, sai yake cewa inna Allah khalaqa awwalan dukhana sama'i. Abu na farko da Allah ya halitta shine hayakin sama ɗin. Thumma khalaqa al-arda, sai ya halicci ƙasa. Thumma stawa ila sama'i wa hiya dukhanun, sai Allah ya nufi sama tana nan a hayaƙinta. Fasawaha, sai ya daidaita halittanta. To a nan sai ya zama wasu suke ɗaukan wannan a matsayin ai da Allah ya ce wahiya dukhanun baya nuna cewan ƙasa ce farko. Don haka har yanzu dai halittan sama ɗin shine farko kafin a zo halittan ƙasa. Domin da a ce babu sama samsam, da aka ce an halicci ƙasa a kwana biyu, da Allah ba zai ce sun mastawa ila sama'i wahiya dukhanun. Wahiya dukhanun ya nuna cewar da an gama halittan saman kafin ma a halicci ƙasa. An ka lura zahirin ayar kamar tana ba da wannan fassara. To wannan shine yasa abin malamai aka samu waɗanda ke ganin halittan sama ce farko kafin halittan ƙasa. Amma babu shakka wannan kuskure ne, domin babu wani ilimi na ɗan adam wanda zai kawar da maganar Allah, babu shi. Abinda Allah ya faɗa ake ɗauka, kuma ko da ba a gane ba. Bare idan fahimta za ta ci karo da bayanin Allah, to ɗaukan wannan fahimta kuskure ne, saboda babu ilimin da yake gaban na Alƙur'ani. Da a nan da Allah ya ce ya yi nufin sama, ai kar ka ɗauka saman akwai ta, in ji Ibn Usaimin. Ya ce yana nufin al'ulu, yana nufin wato sama da ƙasan, ba wai dama can akwai ƙasan saman ba ne. Inda akwai ta, ai da ba magana tsarin halittanta ko babu ita, ana nufin saman ƙasa. Allah ya yi nufin ya ɗora halitta a saman ƙasa. Kaga kenan al'uluwu ake nufi, ba as-sama'u sunan ba. Da Allah ya nufin haka ɗin, tasa'ada min as-sama'i alladhi kana qabla an takhluqa al-ard, wanda ya kamata mu sani. Asali Allah ya wata magana a suratu Hud aya ta 7.
In ka dubi aya ta 7, Allah Maɗaukaki ya ce, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Me ya ce a gaba? Wa kana arshuhu alal ma'i. Kaji yadda wannan aya ta zo da bayani. Allah shi ya halicci sammai da ƙasa a kwana 6. To sai ce amma kar ka ɗauka su ne farkon halitta, kafin su al'arshin Allah yana saman wani ruwa. Kaga kenan kafin sama da ƙasa ɗin akwai me? Akwai al'arshi, akwai ruwa. Saboda haka fakana qabla khalqi samawati wal ardi ma'un. Kaga Allah yana tabbatar mana akwai wani ruwa kafin a halicci sama da ƙasa. Akwai wani ruwa wanda a saman wannan ruwan ne fauqahu arshur rahmani azza wa jalla. A saman wannan ruwan ne al'arshin Allah maɗaukaki yake. To sai thumma khuliqatil ardu, dama can akwai ruwa, akwai al'arshin Allah, sai Allah ya halicci ƙasa. Wa qadin dafa'a min hadha al-ma'i bukharun mutasa'idun. Halittan ƙasan da aka yi ya zamanto ya zaburar da tururi daga wannan ruwan wanda al'arshin Allah yake. Mutasa'idun kasifun, tururin mai kauri kuma mai yawan gaske. Saboda kaurinsa sai zamanto mislar dukhani, yana kamar hayaki. Shi yasa Allah ya ce wahiya dukhanun. Amma inda zaka dubi tafsirai zaka suna fassara wannan ad-dukhanu din da al-bukharu, tururi ne na ruwa, wannan ruwan kuma na al'arshi, wanda na ƙasan al'arshi. Anna sama'a kanat qabla an tukhlaq dukhanan. Kaga Allah ya nuna cewar kafin a halicci sama ya zama dama can akwai wannan tururi na wannan ruwan da al'arshin Allah yake kai. Thumma khawwala Allahu dukhan, wannan tiririn mai kauri wanda yake kamar hayaki, sai Allah ya haɗa shi a wuri guda, da ya cura shi a wuri guda sai ya tsara halittan sammai guda bakwai da shi. To shi yasa Allah ya ce wa hiya dukhanu. To a nan kaga kenan dole ne musulmi sai ya yarda da cewa akwai wani ruwa wanda yake ɗauke da al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ruwan banda Allah babu wanda ya san girmansa, kuma daga wannan ruwan aka kawo ruwan da muke sha a nan duniya. Duk inda ka ga wata halitta da wannan ruwa aka yi ta, wanda Alkur'ani ya faɗa. To don haka dole ne musulmi ya yarda cewar akwai ruwa mai ɗauke da al'arshin Allah, saboda me? Allah da kansa ya faɗa cikin Alkur'ani. Na biyu, dole ne ka yarda wannan ruwan yana nan kafin Allah ya halicci sama da ƙasa gaba ɗayansu. Wannan ruwan yana da tiriri, tiririnsa ɗin ne Allah yake kira hayaƙi. Kuma wannan ya samu hadisan manzon Allah, kamar yadda kaga aka samu ayar Alkur'ani. Domin idan ka dubi Sahihul Bukhari, akwai babi musamman da Imam Bukhari yake fassara wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu, sai kawo hadisi na 320. Ya kawo wannan hadisin ma a wurare daban-daban a littafinsa, hadisin Imran bin Hussein wanda yake ba da labari wasu mutanen Yaman suka shigo ga manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce, ya Rasulallah, atainaka linata faqaha fi dini. Ya Rasulallah, mun zo maka daga Yaman saboda mu samu fahimtar addini. Wato suna son a karantar da su abubuwa da suka shafi shari'a. To sai suka ce wa nas'aluka, kuma gaskiya muna da tambaya da muke so mu maka. Wannan tambayar an buduwi hadha al'amri kaifa kana, farkon al'amarin duniya waya ya kasance. Mutanen Yaman suke da wannan tambaya. Sun zo ga manzon Allah suna da buƙata guda biyu. Na ɗaya, abin da ya shafi shari'a, misali yadda ake alwala, sallah, azumi da duk wani aiki na ibada. To na biyu fa, suna so su san asalin ma halittar sama da ƙasa, suna son annabi ya ba su labari. Shine sai manzon Allah ya fara bayani, kana Allahu wa lam yakun shay'un gairuhu. Manzon Allah ya faɗa musu ya ce, kun gani, Allah ya kasance a lokacin da babu komai in ba shi ba. Haka manzon Allah ya faɗa. Wato ba a taɓa samun lokacin da babu Allah ba, amma an samu lokacin da babu komai sai Allah. Kaga kenan duk abin da ka sani akwai farkonsa. Allah ne ba shi da farko.
Allah ne kadai bai da farko. To akwai riwayar da manzon Allah yake cewa kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu. Kaga wannan riwayar ma tana ba da wata ma'ana. Allah ya kasance a lokacin da babu wani abu a tare da shi. To kenan ko da akwai din ma ba sa tare. Shi yasa kaga dan ma'anar gairuhu da ma'ahu akwai bambanci. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance a lokacin da babu komai a duniya in ba Allah ba. Lam yakun shay'un ma'ahu, kaga ya kore ne. Don haka babu wani abu ma sam tare da shi Allah ko kuma ba tare da shi ba, babu, daga Allah sai Allah shi kadai. To amma sai annabi ya gaya wa mutanen Yaman ya ce wa kana arshuhu alal ma'i, duk da haka al'arshinsa a wannan lokaci yana saman ruwa. Kaga kenan akwai al'arshin Allah a daidai wannan lokaci. Wannan dalilin yasa suke bayanin cewar al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala yana daga cikin halittu na farko wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi. Wato Allah, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, Allah ya kasance a lokacin da babu komai tare da shi, amma sai manzon Allah ya ce al'arshinsa yana saman ruwa. To shi yasa wasu malamai ke ganin al'arshi shine halittan farko a duniya. To sai Abdullahi bin Mas'ud, akwai wasu malaman suna da yawa kamar Badruddin al-Aini mai sharhin Sahihul Bukhari, Umdatul Qari, shi ma yana da fahimtar Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce a idan ka ce al'arshi yana tare da Allah, to ai an ce ruwa ke ɗaukan al'arshin. Saboda haka sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce to ruwan ya riga al'arshi, ruwan ya riga al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala. To dai abin da manzon Allah ya gaya wa mutanen Yaman, wa kataba fi zikri kulla shay'in, sai Allah ya rubuta dukkan komai a lauhin mahfuz. To kaga Allah ke, annabi ke bayyana farkon yanda al'amari ya kasance. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya rubuta duk abin da za a yi a lauhin mahfuz. Wa khalaqa samawati wal arda, sai annabi ya ce sai Allah ya halicci sammai da ƙasa. Kaji yanda annabi ya jera bayanin nan, kuma ka dubi yadda ayoyin Alkur'ani suka nuna kusan duk ɗaya ne. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu wa kana arshuhu alal ma'i wa kataba fi dhikri kulla shay'in. Sannan sai annabi ya ce wa khalaqa samawati wal arda. Kaga zaka iya gane jerin farkon halittu. Allah ya kasance lokacin da babu komai in ba shi ba. Sai annabi ya ce al'arshinsa yana saman ruwa. To shi dai annabi Muhammad bai bambanta mana farkon halitta a tsakanin al'arshi da kuma ruwa ɗin ba. To wannan yasa aka samu waɗanda ke ganin al'arshi ne farkon halitta, wasu su ce maka ruwan nan ne farkon halitta. To sai annabi ya ce wa kataba fi zikri kulla shay'in, sai Allah ya rubuta duk abin da zai yi a lauhin mahfuz. To sai aka samu fahimta na uku, alƙalamin da aka rubuta ƙaddara shine farkon halitta. So kaga dai a jere annabi ya kawo su. To amma dukkansu suna farko kafin a ƙarshe annabi ya ce wa khalaqas samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasa. Ashe kaga halittan sama da ƙasa shine fa na ƙarshe. Me yake nuna maka? Kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa da yake sharhin wannan hadisi da muka karanta, riwayar al-Imam Bukhari, domin inda Allah ke cewa wa kana arshuhu alal ma'i, sai Ibn Hajar ya ce innal ma'a wal arsha, in ka lura zaka gane da wannan ruwan da al'arshin Allah kana mabda'u hadhal alami, su ne farkon wannan duniyar gaba ɗaya. Likaunihi ma khuliqa qabla khalqi samawati wal ardi, domin ka dubi yadda annabi ya kawo su a tsarin hadisin, sai da aka same su kafin aka halicci sammai da ƙasa. Walam yakun tahta al'arshi izzaka illa al-ma'u, a wannan lokacin babu abin da ke ƙarƙashin al'arshin Allah in ban da ruwa, in ban da ruwa. Amma kaga yanzu duka halittan sammai da ƙasan da muke duk muna ƙarƙashin al'arshin Allah ne a yanzu haka. Amma a wannan lokacin yadda manzon Allah ya gaya masa sahabbai, ya ce babu abin da yake ƙarƙashin al'arshin Allah sai ruwa. To amma daga baya wannan ruwan tururinsa shine Allah ya yi amfani da shi ya halicci sammai bakwai da shi. To sai abu na uku wanda waɗannan ayoyi da muka karanta suke nuna mana, wanda dole ne musulmi ya gaskanta, khalqul ardi qabla samai, Halittar ƙasa ce farko kafin sama. Dole ne musulmi ya gaskanta wannan. Dole ne, saboda abin da Allah ya faɗa kenan a cikin Alƙur'ani yadda tsarin ya zo. In ka dubi tafsirin Ibn Usaimin, in ka dubi tafsirin Ibn Usaimin shafi na 70, ya ce al-hikma fi anna Allah ta'ala yazkuru al-a'la qabla al-asfali. Ya ce idan ka dubi Alƙur'ani zaka ga idan Allah yana magana, idan yana magana cikin Alƙur'ani zaka ga yana kawo sammai kafin ƙasa. As-samawati wal ardu, as-samawati wal ardu. Duk inda za a haɗa sama da ƙasa zaka ga an fara gabatar da sama idan ta wajen bayani ne. Me yasa? Saboda daraja, ɗaukaka, martabar sama ta fi ƙasa. Saboda haka yasa Allah yake gabatarwa, amma ba don halitta ba. Saboda haka yasa faqad bayyana Allahu anna al-asfala yukhlaqu qabla al-a'la. Sai Allah ya bayyana mana ta wajen halitta fa ƙasa ake farawa kafin sama. Kuma ko kai a yau haka kake yin gininka, sai ka fara da ƙasa kafin kai sama. Ba zai yiwu ka ɗauko daga sama zuwa ƙasa ba. Shine ya ce to in ka duba fa inda ma turidu an tabniya shay'an falam tabniya saqfa qabla an tabniya al-amuda. Ba zai yiwu ka fara yin rufi sannan ka yi dirkaki kafin nan ka yi gida ba. Dole sai ka fara daga ƙasa kafin nan zaka gina sama. To wannan karantarwa ne gare mu. Fa inda zikiri wa tahaddusi, idan Allah yana bayanin daraja na mazauna, darajar mazauna, to ana fara gabatar da sama kafin ƙasa. Yubayyinu al-ashraf, wato shine al'a'la, yuqaddam, wanda yake sama shi ake gabatar da shi. Saboda haka yasa sama ta fi ƙasa daraja. Wa inda takwini, amma wajen halitta fa, wal bina'i yubda'u bil asfali, da ƙasa Allah ya fara, li'annahu huwa al-aslu, shine asali. Saboda haka da ƙasa Allah maɗaukaki ya fara. To akwai mushkila kuma har yanzu wanda aka samu dangane da halittar sammai da ƙasa ɗin, wanda shine bayani na huɗu. Wannan ma ya zo ta littafin Muhammadu Aminu Shankiti da ake kira Daf'u Ihamil Idtirab an Ayatul Kitab. Zaka gani a suratu Fatir ya kawo shi, a suratu Fussilat ya ce a suratul Baqara an samu aya ta 29. To ita wannan aya ta kawo mushkila guda. Me aya take cewa? Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai. Allah shine wanda ya halacci duk abin da ke doron ƙasa gaba ɗaya domin ‘yan adam. Sai da ya gama, kaga nan ma an samu kalmar summa. Saboda haka cewar an fara halittan ƙasa ba aya guda ce ta zo da shi ba. Kaga wancan aya ta suratul Baqara ita ma ta nuna haka. Allah ya halicci ƙasa sannan ya yi nufin halittan sama. Sun maƙasa da ila sama'i, shine ma'anan sun mastawa ila sama'i. To a nan wannan ayan ta dullu ala anna khalqal ardi qabla khalqis sama'i. Kaga da farko dai ayat tana nuna mana an fara halittar ƙasa kafin sama. Saboda me? Saboda harafin summa. Domin harafin summa yana zuwa ne littartibi wal infisal. Wa kadhalika, to idan ka dawo suratu Fussilat aya ta 9, ita ma haka, qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqal arda fi yawmayn. Da Allah ya fara wannan bayani can gaba sai ya ce thumma stawa ila sama'i. Kaga waɗannan surorin guda biyu sun tabbatar mana ƙasa ce Allah ya fara halitta kafin sama. Ƙasa ce. Ya ce sun mastawa ila sama'i wa hiya dukhanun. To inda za a samu matsala shine suratun Nazi'ati. Ita kuma suratun Nazi'ati sai zama kamar tana karo da waccan aya ta suratul Baqara. Me Allah ya ce daga aya ta 27? A antum ashaddu khalqan amis sama'u? Shin ku ne kuka fi tsananin halitta ko sama? Sai Allah ya ce banaha, sai kama bayani, rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha. Me ya ce? Wal arda ba'da zalika. To kaga abin sai ya warware magana gaba ɗaya. Wal arda ba'da zalika, bayan sai da aka kawo maganar sama, wai saman ma sai da aka gama komi.
A antum ashaddu khalqan am sama'u banaha? Allah ya gina. Sai ya kama bayanin abin da ya a sama. Rafa'a samkaha fasawaha, ya daga rufin ya daidaita, wa aghtasha lailaha, ya rufe daranta, wa akhraja duhaha, ya fitar da haske. Kaga kenan sai da aka yi su rana da wata, don rana ke ba da duhu da haske. Sai da aka yi rana aka gama komai, sai Allah ce wal arda ba'da zalika dahaha. To ita kuma ƙasa a bayan haka sai Allah ya shimfiɗa ta. To kaga sai abin ya zamanto ya rikitar, domin abin da Allah ya nuna a suratul Baqara da suratul Fussilat, ƙasa ce aka fara yi, sai da aka gama kafin nan aka halicci sama. Wannan kuma suratul Annazi'at tana nuna mana sai da Allah ya gama komai a sama, dan sai da ya ce ba'da zalika. Kaga ba'da mazkuri jami'an, duk abin da aka ƙirga ɗin nan sai da aka gama, sannan sai Allah ya shimfiɗa ƙasa. To shine Muhammadu Amin Shinqiti ya ce yana da kyau ka sani. Na ɗaya, Abdullahi bin Abbas, wannan tambayar tun zamanin sahabbai an yi, tun zamanin sahabbai aka yi tambaya ga Abdullahi bin Abbas an jam'i bainam ayati Fussilat wa ayatin Nazi'ati. Waɗannan ayoyi kashi biyu. Na ɗaya, suratu Fussilat tana nuna an gama halittan ƙasa kafin aka yi halittan sama. Ga kuma ayoyin suratun Nazi'ati suna nuna cewar sai da aka gama halittan sammai. Wal arda ba'da zalika, sai bayan hakan Allah ya shimfiɗa ta. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ku gane ba ne. In ji Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas sai ba da amsa, ya ce khalaqal arda awwalan, Allah ya halicci ƙasa ne da farko. Kaji abin da ya faɗa, qabla sama'i, kafin a yi halittan sama. To amma da aka halicci ƙasa ɗin gaira madhuwa, ba a gyara ta ba. Kamar kai ne ka tara ƙasa, ka zuba ruwa, ka kwaɓa, yake tafiya ka bar shi. Ƙasar an kwaɓa ta, ba a tsara ta ba, ba a tsara ta ba. Saboda haka sai Allah ya barta, ya bar ƙasan. Thumma stawa ila sama'i, sai ya yi nufin halittan sama. Fasawwahunna saba'an, Allah ya daidaita su sammai guda bakwai fi yaumaini, a kwana biyu. Thumma dahal arda ba'da zalika, sai Allah ya sake dawowa ƙasa, sai ya gyara ta yanda ɗan adam zai iya zama. Waja'ala fiha rawasiya, sai Allah ya sanya mata duwatsu yanda suka kame ta bata motsi. Wal anhar, Allah ya sanya rafuka, ƙoramu, wa gairu zalika. Saboda haka fa aslu khalqil ardi qabla khalqis sama'i. Na ɗaya, wanne aka fara halitta? Ƙasa kafin sama. Da aka yi ƙasa ba a gama halitta ba, sai aka batta. Wa duhuha bijibaliha wa ashjariha wa nahu dhalika ba'da khalqis sama. Sai da Allah ya gama halittan sama, sai kuma ya dawo ga ƙasa ya gyara ta yanda za ta yi daɗin zama. Shi yasa ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Ai in ka lura, wal arda ba'da zalika dahaha, Allah bai ce wal arda ba'da zalika khalaqaha ba. So kaga kenan a fili zaka gane. Ai Allah bai ce ya halicci ƙasa bayan sama ba, ya ce wal arda ba'da zalika dahaha. Me ake nufi da dahaha? Ya shimfiɗa, wato ya gyara ta. Saboda haka yasa ya fassara abin da ake nufi da gyarawan, akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Bayan ya gama sai ya ce wannan gyaran da aka yi ma ƙasa mata'an lakum, don ku ji daɗin zamanta ne, wa li an'amikum, da dabbobinku. To kaga Abdullahi bin Abbas da yake dama in ana magana Alqur'ani nashi ne, yana da fahimtarsa. Abdullahi bin Abbas ya haɗa baina hatainil ayatain, tsakanin ayoyin nan guda biyu. Wancan aya ta suratul Baqara da suratul Fussilat suke nuna ƙasa ce aka fara halitta. Suratul Nazi'ati tana nuna sama ne. Sai an Abdullahi bin Abbas sai ya haɗa bayani, sai abin ya fito a fili. Ya ce wadihun la ishkala fi mafhumihi min zahiril Qur'an. Da ka ji bayanin Abdullahi bin Abbas, kai ka fahimci babu shakka ya san Alqur'ani. Illa annahu yaridu alaihi ishkal min ayatil Baqara, sai dai har yanzu Akwai mushkila guda kuma game da ayat can ta suratul Baqara. Me take cewa? In ka dubi waccan aya ta suratul Baqara, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa. Abinda ayat ta nuna, sai da aka gama halittan karkab. Kaga kenan ya bambanta da bayanin da ya zo a suratul Nazi'ati, wanda Allah yake cewa ba'da zalika da haha. Allah ya gama halittan ƙasan gaba ɗaya kafin ma ya halicci sama. An gama halittar ƙasan gaba ɗaya. Amma kaga bayanin Abdullahi bin Abbas, lokacin da Allah ya halicci ƙasa sai ya barta, bai gama halittan ba. To shine ya ce akwai dalilai guda biyu waɗanda malamai suke amfani da shi. Na ɗaya, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama halittan ƙasa kamar yadda ya faɗa a suratul Baqara jami'an. Wannan kalma ta jami'an qabla khalqi sama'i al-khalqul lugawi ne. Wato akwai magana ta larabci, halitta a larabci, alhali kuma ba a riga an yi ba, amma a larabci za a ce an yi. Balarabe yana da wannan tsari ta maganarsa. Ya ce alkhalqul lugawi alladhi huwa taqdiru. Da larabci ana iya cewa an yi abu, alhali kuma ba wai ana nufin an gama ba ne, an kaddara ne. An kaddara ba a yin ba, amma za a ce maka an yi shi kamar an yi ne, musamman in an duba cewar Allah mai yi din babu abin da ya gagare shi. To misali a nan, idan da za ka dubi nassin abin da ya zo a suratu Fussilat, Allah ya ce wa qaddara fiha aqwataha. Kaji kalmar da Allah ya kawo, qaddara fiha aqwataha. Allah ya kaddara abincin da za a ci a duniya. In aka ce an kaddara, ai ba ana nufin an gama ba ne. An kaddara, idan aka ce an kaddara, ba lalle ba ne ya zama an kawo abincin a lokacin. Kaga Allah ya tsara kaddara ga abincin dabbobi, ga abincin kwari, ga abincin yan adam, ga abincin wato halittu da ke rayuwa a ruwa. So ai Allah ya ce wa qaddara fiha aqwataha. To tunda Allah ya ce qaddara, bai ce khalaqa ba, bai ce khalaqa ba, kaga kenan ya dace da tsarin larabci. Saboda haka yasa ya ce thumma stawa ila sama'i wa hiya dukhanun. Kaga kenan ya ce qaddara fiha aqwataha, bai ce khalaqal aqwata ba, ya kaddara yanda abincin zai zo. Sannan sai aka halicci sammai. Bayan an gama haliccin sammai, wal arda ba'da zalika dahaha. Kaddaran da Allah ya riga ya yi makasan, to bayan gama halittar sammai sai Allah ya taho sai ya warware, sai ya halicci abincin zahiri, aka tsara komi. To dalili na biyu, lamma khalaqa al-arda ghayra madhuwa wa hiya aslu li kulli ma fiha, ka'annahu khalaqa bil fi'li liwujudi aslihi fi'lan. Tunda Allah ya riga ya halicci ƙasa da farko, ko da ba a gama halittar ƙasan ba, ko da ba a gama tsarawa ba, Allah yana iya cewa ya gama. Misali yanda ya faɗa a suratul Baqara, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yana nufin ya kaddara ne, sai kawo kalmar khalaqa. Saboda haka kalmar khalaqa takan zo da ma'anar kaddara, alhali ba alkhalqu ba ne fi'lan. Allah ya samu gane. Yanzu ga wata misali, ga wata aya da take suratul A'rafi wanda za ta nuna maka cewar Allah yakan yi amfanin da alkhalqu alhali yana nufin at-taqdiru. Allah yana nufin kaddara sai ya kawo kalmar halitta. Suratul A'rafi a farko, Allah maɗaukaki ya ce, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati. Haka ne ko? Mun halicce ku, mun suranta ku, sai muka ce wa mala'iku su yi sujuda. Yanzu kaga abin da Allah ke faɗa, mun halicce ku. Idan ya ce ya halicce mu, kaga hadda ni da kai ko? To kuma sai ya ce bayan ya halicce mu ya suranta mu, sai ya ce wa mala'iku su yi sujuda. Yanzu kana iya tuna ranar da aka yi ma annabi Adam sujuda? Za ka iya tunawa? To kuma gashi ya ce halicce mu ai. Ya ce mun halicce ku, mun suranta ku, sannan muka ce a yi ma annabi Adam sujuda. Ka gama ashe abin da Allah yake nufi, mun kaddara halittan ku, duk da cewar lokacin zuwan ku duniya bai yi ba, Mun riga mun gama. Saboda haka lokacin da Allah ya ce wa mala'iku su yi sujuda ga Annabi Adam, wallahi Allah ya gama ƙaddaran ɗan Adam da zai fito ƙarƙashin Annabi Adam tun daga na farko har na ƙarshe. Allah ya gama da su. Shi yasa ya ce wa laqad khalaqnakum, yana nufin mun riga mun ƙaddara halittanku, thumma sawwarnakum, thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. To kaga ya nuna cewar don Allah ya ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai, kar ka ɗauka wannan ya saba ma tsarin larabcin Alqur'ani. Babu shakka wannan ita ce fassara mafi inganci wanda malaman sunna suke gabatarwa. To a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ita sama, ya ce faqabahunna sab'a samawatin fi yawmayn. Allah ya hukunta sammai guda bakwai a cikin kwanaki biyu. Wa auha fi kulli samain amraha, ka karanta ko? Ya yi wahayin kowane al'amari ga kowace sama. Wa zayyana sama a duniya bi masabiha wa hifza, muka ƙawata sama ta kusa da fitilu, sannan mun ba ta tsaro. Sai Allah ya ce zalika takdirul aziz, wannan shine kaddartawan Allah mabuwayi, takdirul aziz alim, masani. Dole za mu dakatar sai zuwa gobe mu ci gaba daga wannan aya insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
آمين.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.